Allah ce yanzu kuna tsammani haka za ku wuce ku je ku shiga aljanna don kun ce kun yi imani, alhalin irin abun da ya samu al'ummomin da suka gabace ku bai same ku ba? Kamar wani ne ya tambayi Allah ya ce me ya same su? Allah ya ce masatumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Allah ya ce mun jarabce su da talauci, mun jarabce su da cututtuka, mun jarabce su da matsatsin rayuwa. Allah ya ce mun jarabce su, mun jijjiga al'amarinsu. Allah ya ce har takan kai wa annabinsu, manzonsu da waɗanda suka yi imani tare da shi suna cewa yaushe ne nasarar Allah za ta zo. Kaga ai an ji jiki. To wannan sunnar Allah ce a cikin rayuwa. Imani da kake cewa kayi imani, Allah ya ce to ka shirya, akwai ƙalubale game da imani, akwai jarrabawa akan imani. Wannan aljanna da muke roƙon Allah muke so mu shiga, Allah ya ce fito ba za ku shiga aljanna ba sai an muku jarrabawa. Wannan kuma duk wani matsayi ko a rayuwar duniya haka yake. Idan aka ce wannan likita ne, baka san iya jarraba wanda ya fuskanta ba kafin ya kai wannan mataki. Idan an ce wannan injiniya ne, idan an ce wannan abu kaza ne, idan an ce wannan abu kaza ne, to fa sai an yi gwaji kafin a tantance abin da yake nagartacce da kuma wanda ba nagartacce ba. Mun karanta a suratul Nur waɗanda suka ce sun yi imani, Allah ya ce amma ba mu'minai ba ne. Me yasa ba mu'minai ba ne? Allah ya ce saboda in an kiraye su zuwa ga hukuncin Allah, hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ce suna juya baya. Allah ya ce, manzon Allah ya ce, mutum yayi watsi ya kama tafiyarsa. Allah ya ce to wannan kuma ba zai dawo ya ce shi mumini ba ne. Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Allah ya ce furuci da ke fita daga bakin mu'minai, in dai mu'mini ne aka ce mishi ga hukuncin Allah, ga hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi, to yakan ce kawai mun ji mun bi. Mun ji mun bi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.